6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
'Yan sanda a Kano sun kama wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Shanono tare da ƙara tsananta sintiri a Makoda. Ƙungiyar ɗan Adam ta soki kama Omoyele Sowore duk da belin shi. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa za su fara yajin aikin sai baba ta gani ranar 1 ga watan Nuwamba. A ƙetare kuwa, sabuwar gwamnatin Madagascar ta ƙwace shaidar zama ɗan ƙasa na tsohon shugaban ƙasar Rajoelina. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ran barka da asuba na yau 4 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447, 26 ga watan Oktoba shekarar 2025. Ga labaran tare da ni Haruna Ahmad. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya rattaba hannu kan umarnin zartarwa da ke neman wajabta gudanar hawan daba a kowace shekara a masarautun Kano, Rano, Gaya da kuma Karaye. Gwamnan ya sanar da haka ne a lokacin da yake kaddamar da bikin farko na Kano Festival a dandalin kasuwar Baje Kano. Ya ce wannan umarni na zuwa ne bayan da hukumar raya al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da bikin hawan daba na Kano a matsayin ɗaya daga cikin manyan al'adun gargajiya. Nan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar tare da dukkan ƙananan hukumomi 44 za su bayar da cikakken goyon baya ga masarautu domin ci gaba da raya wannan kyakkyawar al'ada. Har yanzu dai muna kanan, inda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta kama wasu mutum biyu da ake zargin 'yan bindiga ne a wani samame da aka gudanar ranar 24 ga watan Oktobar wannan shekara. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce an kama mutanen ne a ƙauyen Faruruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono bayan samun sahihan bayanan sirri kan waɗanda ake zargi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya yaba wa mazauna yankin bisa ƙwazo da haɗin kai, tare da tabbatar da cewa za a ci gaba da bincike domin gano sauran 'yan ta'addar. A wani labarin da ya shafi haka, rundunar ta ƙara tsaurara matakan tsaro a unguwar Bare-Bari da ke ƙaramar hukumar Makoda bayan tashin hankali da ya barke tsakanin makiyaya da manoma a kwanakin baya. Wata ƙungiyar farar hula mai suna Center for Change ta bayyana rashin jin daɗin ta kan sake kamawa da kuma mayar da ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore gidan yari ba bisa ƙa'ida ba, duk da cewa kotu ta bayar da belinsa. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Eke Odumakin ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce matakin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗauka ya saba wa umarnin kotu tare da tauye haƙƙin wanda ake tsare da shi. Ƙungiyar ta buƙaci Safeto Janar na 'yan sanda da ya bayyana hujjar doka da ta saka aka kama Sowore kuma aka mayar da shi gidan yari, tare da tabbatar da cewa an mutunta haƙƙinsa yayin da ake ci gaba da bincike. Ta kuma gargaɗi hukuma cewa rashin bin umarnin kotu zai lalata amincewar da jama'a suka yi ga hukumomin tsaro tare da iya janyo matakin shari'a daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta sanar da cewa za ta fara yajin aikin gama gari na sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan daga ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2025 bayan cikar wa'adin kwanaki 30 da ta baiwa gwamnatin tarayya. Shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Suleiman ya bayyana haka bayan wani taron gaggawa ta yanar gizo da majalisar zartarwa ta ƙungiyar ta gudanar domin nazarin martanin gwamnati kan ƙorafe-ƙorafensu. Ƙungiyar ta ce har yanzu likitoci masu neman ƙwarewa na fama da tsawaita lokacin aiki ba tare da ƙa'ida ba, da rashin biyan su kuɗaɗen allowance, da ƙarin jinkiri wajen ƙara musu girma. Ƙungiyar ta gargaɗi cewa idan gwamnati bata ɗauki matakin gaggawa kan bukatunsu 19 ba, wannan yajin aikin zai haifar da koma baya a harkar kula da lafiya a dukkanin manyan asibitocin gwamnatin tarayya a faɗin ƙasar nan. A nan kuma, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo tare da wasu manyan baƙi sun gudanar da taron tunawa da Stella Obasanjo a wani bikin addu'o'i da aka shirya mata a Abeokuta na jihar Ogun. Uwar gidan tsohon shugaban ƙasa ta rasu shekaru 20 da suka gabata a ranar 23 ga watan Oktoba shekarar 2005, tana da shekaru 60 ba ɗaya, bayan wani aikin tiyata da aka yi mata a ƙasar Sifaniya. An gudanar taron a cocin Christ the Glorious King, inda aka yaba da irin gudunmawar rayuwarta ga Najeriya, iyalanta, a jama'a da kuma ƙasa baki ɗaya. Tsofaffin gwamnonin jihar Ogun Gbenga Daniel da Ibikunle Amosun Sun bayyana marigayiyar a matsayin uwa mai tausayi da kuma uwar gida mai ɗaukaka wadda ta ɗaga darajar ofishin uwar gidan shugaban ƙasa. A fagen siyasa kuwa, jam'iyyar PDP reshen jihar Kebbi ta bayyana rashin amincewarta da rahoton da ke cewa an amince da Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takarar shugaban jam'iyyar na ƙasa daga Arewa. Jam'iyyar ta ce matakin da gwamnonin PDP suka ɗauka an yi shi ne ba tare da tuntuɓar su ba, don haka bai da hanci a cikin jihar. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a jihar, Sani Dodo, ya ce Turaki bai taɓa tuntuɓar reshen jam'iyyar na jihar ba dangane da aniyarsa ta neman shugabancin jam'iyyar na ƙasa, kuma baya halartar muhimman abubuwa na jam'iyyar. A cikin sanarwa da aka fitar, jam'iyyar ta nana ta cewa kowace jiha tana da haƙƙin fitar da ɗan takara da ya dace kamar yadda tsarin karɓa-karɓa na shugabancin jam'iyyar tanada, amma dai jam'iyyar PDP a jihar ta yi watsi da matakin na Turaki. Kuna sauraron labaran Barka da Asuba ne daga nan Rediyo. Yanzu haka agogonmu na cewa ƙarfe 6 da minti 7. Tuma da za ku iya kasancewa kai tsaye da mu a shafinmu na Facebook har ma karanta irin labaran da muke wallafawa. Kafin mu je ga ƙasashen ƙetare, ga kuma rahoton al'umma na wannan mako.
Malam Bala Abdulhamidu na tsaye cikin jimami a gefen gonar rakensa mai darajar naira miliyan 10 bayan wata annoba da ta same su, inda kwari suka mamaye gonar tare da lalata duk wani amfani har ya zama na babu abin da za a iya mora. Abdulhamid ya karɓi rancen naira miliyan 1.500 domin noma gonarsa. Amma yanzu yana fargabar ko naira miliyan 1 ma ba zai iya samu ba daga abin da ya rage.
Ba na samun abin da ya fice kamar miliyan 10 a ɓangaren rake kenan. Bana ma abin da zan samu gaskiya ba zai kai miliyan 1 ba ma, saboda matsalar wannan tsutsa. Ga ta ana ƙone ta. Fagen ma gaba ɗaya kamar wannan ta tsayin da ka gani gaba ɗaya ya saka mata wuta. Saboda in ka sara ka tafi kasuwar wahala za ka yi.
Haka ma abin yake ga wani manomi, Ahmadu Bala, wanda ya bayyana yadda ya samu riba har naira miliyan 10 daga noman rake a bara. Amma a bana, duk da cewa ya kashe sama da naira 500,000 wajen sayan magungunan kashe kwari, yana tsoron ko kuɗin maganin ma ba zai dawo ba.
Ko banza wannan gonar ta ina haɗa kuɗi kan miliyan 10 a cikinta, amma ba na zaton zan iya samun 500. Magani ma rana ɗaya abin da na je na so na 500,000, ina ganin ko za a ci nasara babu. Ga hinan yayi, amma kuma ita wani ta bi tana cinya. Na ci bai kamar na miliyan 3 akan wannan harkar. Allah da ikonsa ga inda muka tsunduma.
Awali Isa ma na cikin mawuyacin hali kasancewar kwari sun lalata gonarsa ta rake mai darajar naira miliyan 3.200 tare da gonar masararsa wacce a duk shekara ke bashi kimanin buhu 60. Yanzu yana cikin damuwa saboda yana tsoron ma ba zai iya ciyar da iyalinsa ba a bana.
Ina samun miliyan 3, miliyan 2.5, amma a wannan shekara ko na naira 200 ba zan samu ba. Ina noman masara, ina noma buhu 50 zuwa buhu 60. Ita ma wannan tsutsa ta zo ta tafi da ita. Yanzu a gidana in an ci na rana, na dare ba zai samu ba.
Garba ɗan Ali, wanda a bara ya samu naira miliyan 3.200 daga gonar rakensa, ya ce bai taba ganin asara irin ta wannan shekarar ba, duk da wahalar da ya sha kuɗin da ya samu ba su fi 80,000 ba kawai.
Bara abin da aka sai da raken gurin nan miliyan 3.200, amma gaba ɗaya da gun da aka sare raken nan da wannan wani aka bari 200,000 aka saye ta, kuma 200,000 da aka je aka dawo da ke aka ban 80,000. Inda kamar raken nan kalau take, zan zo sai da mahali ɗaya, mahali biyu, in zo nemi abinci, in je in sai masara, in zo yi abinci da ita. A yanzu akwai bahin magani ma da ake bi na ya kai na 100,000.
Kafin wannan annobar kwarin, al'ummar Gamadan na daga cikin manyan cibiyoyin noman rake a jihar Kano, inda ake fitar da akalla manyan motoci 30 a kulli yaumin zuwa kasuwanni a faɗin jihar Kano da ma wasu sassan jihohin arewacin Najeriya. A lokacin ziyarar da muka kai yankin, mun lura cewa wannan kasuwanci ya samu tsaiko. A iya cewa ma babu wani rake mai kyau da muka gani, kasancewar waɗanda suka rage ma babu zaƙi sam, wanda hakan ke ƙara tabbatar da illar da ƙwarin suka yi masa. Yayin zantawar mu da shi, Malam Usman Abdu, shugaban ƙungiyar manoman Gamadan, ya bayyana fargabar cewa wannan annoba na iya haifar da ƙarancin rake a Kano da sauran sassan arewacin Najeriya, Inda ya roƙi bankunan kasuwanci da su ci gaba da yin haƙuri da manoman da ke ci gaba da biyan bashi saboda halin kuncin da suka shiga.
Akalla mutane wasu fuskanci asarar nan za su kai mutum 500. To shine muke kira ga mai girma gwamna da mai girma shugaban ƙaramar hukuma na Kura su shigo cikin lamarin nan, da kuma bankin da yake bada lamuni din ma a ɗan taimaka a sassauta mutane, domin in ka ce yanzu za a biya to fa za ta ɗaura mutane.
Shi ma dagacin garin Ali Abdi ya bayyana yadda annobar ta jefa iyalai da dama cikin yunwa, inda wasu ke fama wajen samun abin da za su ci da iyalansu ko sau ɗaya ne a rana. Ya yi kira ga gwamnatin jiha da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta kawo tallafi, ciki har da rarraba kayan agaji, takin zamani da ingantattun iri a lokacin noma na gaba.
Sun aro kuɗaɗe, an zo an kashe, ba amfanin, babu kuɗin. Yanzu amfanin ma kwata-kwata ma ba zai saru ba, abinci ma ya gagari mutane. Kuma mu fada muna ƙarƙashin mai girma hakimi ne, an riga an kai mai shi a rubuce. To muna kira ga mai girma gwamna a tallafa musu don suna buƙatar tallafi.
Lokacin da muka tuntuɓi Aminu Ibrahim, darakta a hukumar NADA, ya shawarci manoma da su tsaftace gonakinsu kuma su riƙa sauya irin amfanin gona domin hana yaɗuwar ƙwari a gaba.
Idan za su ƙara yin aikin rake, to lallai a samo iri mai kyau. Kuma ma duk inda aka samu wannan matsalar, kar a shuka rake baɗi, domin in aka shuka, ƙwaya-ƙwayan wannan tsutsar suna nan za su ƙara fitowa su farmaki wannan sabon raken. Akwai chemicals da muka shawarce su su fesa wa raken. Ƙaramin raken wanda bai zama an samu total destruction ba, in Allah ya yarda zai zama ya kuɓuta.
Ya tabbatar da cewa NADA za ta miƙa rahoton wannan lamari ga gwamnatin Kano domin neman agajin gaggawa da kuma sabbin dabarun yaƙi da wannan annoba domin kare amfanin gona a nan gaba. Da taimakon gwamnati da masu ruwa da tsaki a lokacin da ya dace, muna fatan waɗannan manoma za su farfaɗo da noma a gonakinsu tare da dawo da rayuwarsu cikin aminci kafin lokacin noma na gaba, duk kuwa da mummunar asarar da suka fuskanta sakamakon wannan annobar.
Hukumar kula da allunan tallace-tallace da dangoginsu, wato Kano State Signage and Advertisement Agency, KASA, na kira ga dukkanin masu allunan tallace-tallace, wato billboard ko kuma signboard, alamun talla a jikin ofis ko kuma rumfar kasuwa, shagon sana'a ko a jikin motoci ko gine-gine da aka yi wa fentin talla a ko ina suke a faɗin jihar Kano da ƙananan hukumomin jihar 44 da su garzaya wannan hukuma domin yin rijista da ita da kuma neman sahalewa daga gare ta, kasancewar ta hukumar da doka ta baiwa damar kula da waɗannan fannoni a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Hukumar na jan kunne ga masu ɗabi'ar saka allunan talla ko na siyasa ba tare da neman sahalewar hukumar ba. Hukumar ta himmatu domin ganin ta tsabtace wannan fanni. Ku ziyarci hukumar KASA a ofishinta na wucin gadi da ke ofishin hukumar tara kuɗaɗen shiga na jihar Kano, lamba 2 Bank Road, ko a kira lambar waya 08066078873 ko 08064891110. Kiyaye doka shine wayewa. Abu doka kawai a zauna lafiya. Wannan sako ne daga hukumar KASA ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar Kwamarat Kabiru Sa'idu Dakata.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa Opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Tuma da yanzu kuma labaran namu zai dora. A ƙetare kuwa, sabuwar gwamnatin Madagascar ta fitar da wata doka da ta soke zama ɗan ƙasa ga tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar, Andry Rajoelina. Rahotanni da kafofin yaɗa labarai sun ce an fitar da dokan ne ƙasa da mako 2 bayan sauke shi daga mulki, kuma hakan zai hana shi tsayawa takara a nan gaba. Gwamnati ta ce mallakar ƙasar Faransa da Rajoelina a shekarar 2014 ne suka wato su ne tushen doka da ta dogara da shi wajen soke masa zama ɗan ƙasa.
Sai dai masu saka ido kan harkokin ɗan adam sun nuna damuwa, suna masu cewa matakin na iya haifar da tambayoyi kan adalci da kuma yiwuwar siyasantar da tsarin mulki da ake yi a ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya amince da rushe hukumar kare haƙƙin mai saye da sayarwa ta jihar Kano nan take. A wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Umar Faruk Ibrahim ya fitar, gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wannan mataki ne bayan dogon rikicin shugabanci da ya dabaibaye hukumar, duk da ƙoƙarin da aka yi sau da dama domin kawo zaman lafiya da inganta tafiyar da harkokin hukumar. A cewar umarnin gwamnan, an tsige shugaban hukumar, sakataren zartarwa da dukkanin mambobin kwamitin gudanarwa da muƙaman sunan take, tare da umarta su su miƙa ragamar ofis zuwa jami'in da ya fi girma a hukumar kafin ranar ƙarshen aiki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar Liverpool ta sha kaye karo na huɗu a jere a gasar Premier League bayan da Brentford ta doke ta da ci 3-2 a wasan da suka yi na kecere ne a jiya. Muhammad Salah ya ci ƙwallo a mintuna 89, amma hakan bai sa ya ceto ƙungiyarsa daga rashin nasara ba. Ƙwallayen Ouattara, Kevin Schade da Igor Thiago ne suka tabbatar da nasarar Brentford, yayin da Liverpool ta kasa shawo kan dabarar jefa dogayen ƙwallo a cikin fili da abokan karawarta ke amfani da ita. To duka duka ƙarshen labaran barka da asuba na wannan lokaci kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimmansu. A labaran kun ji cewa 'yan sanda a Kano sun kama wasu da ake zargin 'yan bindiga ne a ƙaramar hukumar Shanono. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta soki kama Omoyele Sowore. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa za su